Ana bi na azumi sai na mance ban rama ba har shekara ta gewayo. To malam, menene hukuncin da yake kai?
Sai ka yi istighfari ko ki yi istighfari saboda jinkiri. Akwai yiwuwar a jinkiri mutuwa ta zo. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, na karɓi bashin naira 1,500 shekara 7 da suka gabata. To yanzu matar ta rasu. To wa zan ba wa kuɗin?
Lokacin da ka karɓi bashin, wa ka bincika na danginta? Kun ga matsalar bashi abu ne fa mai gautsi. Shi yasa Allah ya ce a yi rubutu game da aya da tafi kowace aya tsayi a Ƙur'ani. Aya 182, saboda haƙoƙin mutane. To amma yanzu kana magana ka ci bashi shekara nawa?
7.
7. 1,100 nawa ka ci a lokacin? Yanzu kuma ta mutu. Abinda za ka yi, yi ƙoƙari ka binciko danginta ko na kusa da ita, ka ba su wannan kuɗin. Wataƙila ka ce to na yi ban samu ba. To in akwai wata hukuma ta musulunci da aka amince za ta iya wannan binciken, ka ɗauka ka kai musu. In wannan bai yiwu ba, yi sada Allah ka yi ladan gwamnati wannan haƙƙi ɗin. Sai dai abin tambaya, shin naira 1,500 a shekara 7 a yanzu in za ta sai maka abu a wancan shekarar, za ta iya saya a yanzu? To shine yanzu misali idan mutum ya baka bashin naira 5,000 shekaru 40 da suka wuce, 40, 5,000, kuma lokacin da zai baka bashin nan zai je ma ya biya kujerar hajji ne. Na tabbata shekaru 40 kujerar hajji ba na ji za ta wuce 5,000 a lokacin. To Allah da ikonsa kuma shekaru 40 ɗin nan kuma Allah ya raya ku ba ku mutu ba har wannan lokacin. In ka tashi biya ba za ka biya shi 5,000 ba, saboda bashi kuɗin abin da ya kashe maka na garari ba zai iya ba a yanzu. Inda ajiya ce baka, a to ko da shekaru na kwankwan bilo ne haka za ka bashi domin ajiya ne, ai baka ci ba. Amma tun da ka yi amfani, in kuma ka ce ni fa zan biya ka ne 5,000, sai ka ce to shikenan, yanzu dai tun da ka ce za ka ban 5,000, don Allah je ka sayi min kujerar hajji ta 5,000 a yau. Kaga magana ta kare, ka san ba haka ba. So a taƙaice in dai value kimar kuɗi ta riga ta callare sama ta canza, aka ɗauki lokaci mai tsayi, to sai ka kalli abin da kuɗin ya biya na buƙata, ba wai kawai kimar adadin ba. Allah ya sa kun fahimta. Amma in ajiya ce, ajiye min, to ko shekaru nawa ne, abin da ka bayar shi za a baka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Sun kare ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Wannan ita ce aya ta 62 daidai cikin wannan sura ta uku, suratu Ali Imran. Allah ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq. Abinda ka ji ina aka koro maka na bayanai, to kissoshi kenan na gaskiya. Dan ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Allah ya ce mu ke baka kissoshi mafi inganci. Qur'ani na karantar da kissa, yana karantar da tauhidi, yana karantar da hukunce hukunce. Da fatan gane ko? Wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bautawa da cancanta da ɗai in ba Allah ba. Wa inna Allah, tabbas lalle shi Allah, lahuwal azizu, shine buwaye gagara misali, wanda ke da izza da buwaya, ya fi ƙarfin kowa, ya gagara komai da kowa, domin shi ke da buwaya, kuma alhakim, gwani cikin izza ta sa. Fa in tawallau, idan sun kau da kai gabarin duk wannan abin da aka baka ya manzon Allah, suka kau da kai, fa inna Allah, to lalle Allah, alimun, masani ne, bil mufsidin, game da mabarnata, ba za su iya tsere mai ba, zai kama su a lokacin da shi Allah din ya tsara, jalla jalaluhu. Aya ta gaba.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Ƙul, ka ce da su, ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba ku littafi, Yahudu da Nasara, ta'alau, ku taho, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a, har zuwa ƙarshen aya, aya mai lamba 64 kenan daidai. Ya ku mazuwa littafi, yalla ku taho mana zuwa ga wata kalma wadda take sawa da mu da ku duk mun haɗu a kai, shine sawa. Menene? Allah na'budu illallah, kar mu bauta ma kowa sai Allah. Ai kun ce kun imani da Allah da Annabi Isa, to muna da kalimatun sawa, kalma tsakaninmu da ku is common yani. To ku zo mu yi aiki da wannan kalma, ya ku Kirista, ya ku yani Yahudu, ku zo mana. Kaji Ƙur'ani na miƙa goron gayyata ga waɗanda ake kiransu ahlul kitab. Kuma musulunci saboda mutunta su sai aka kira su da suna ahlul kitab, ma'abota littafi, saboda an ba su Zabur, an ba su Attaura, an ba su Linjila, ga Zabura, sai suka aje gefe, suka kawar saboda son zuciya. Burinsu ku saki Ƙur'ani don ku lalace da suka lalace. To sai Allah ce a ku taho, ku taho, ku taho. Ba maganar ja in ja ba ne, ba maganar rigima bace. Mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. Ku zo zuwa ga kalmar da kun yadda da ita, mun yadda da ita. Shine mai karo bauta ma kowa sai Allah. Ɗaya kenan. Sannan kuma wala nushrika bihi shay'a, kar mu yi shirka da Allah, kar mu haɗa kowa da Allah cikin bauta. Biyu kenan. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu su riƙi sashi iyayen giji, ko ka ce iyayen gida, su bar Allah. Ma'ana ka ɗauki wani a matsayin tunda shugabanka ne, malaminka ne, ka bashi matsayi irin na Allah. To kaga wannan shine abin da aka buƙaci musulmi su kira dukkanin kiristan duniya da Yahuda zuwa gare shi. Wannan aya ta 64 a cikin suratu Ali Imran babbar magana ce. Ta'alau ila kalimatin, tsakaninmu da ku daidai ne, gashi gashi gashi. Daga ciki wato ainihin kar mu yi shirka, kuma kada sashinmu ya riƙi sashi iyayen giji mu bar Allah. Fa in tawallau, idan ku sun kau da kai gabarin wannan goron gayyata da aka ce ka miƙa musu, sun kuma san gaskiyar magana suka kauce, kamar da na gaya muku jiya, kiristocin Najran da suka za a yi mubahala ko suka tsorata. To idan sun kau da kai, faƙulu shahadu bi anna muslimun, ku gaya musu to mu musulmi ne. Shikenan. Kun ce kun imani da Allah, eh, tashin kiyama, eh, to ku zo mana. Me yasa kuka riki su wani da wani iyayen giji? Akwai saint ne, akwai waliwa ne, har wali za a bashi matsayin da ya fi na manzon Allah. Cikin gidan musulmi ba ana samun wannan matsalar ba? To yawanci daga irin abin da Kirista suka kauce daga hanya ne, shaidan yake rudin wasu daga cikin musulmi suke irin wannan abu na sauka daga hanya. Allah ya kare mu da bata bayan shirya ga ta a fili karara. Sauraka idan suka kau da kai, faqulu shahadu bi anna muslimun, ku gaya musu ku zama shaida mu musulmi ne. A gaban Allah za mu tsaya akan mun kira ku a zo a tattauna, kun kau da kai, to mu musulmi ne ba kishiyar haka ba. Aya ta gaba.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi. Har yanzu dai ana musu kira da kira irin na mutuntawa, ba ce ya ahlal jahali ba.
Ko ya ahlal kufri, ya ahlal kitab. Tunda an ba su Attaura ai, ko da sun juya ta za ta zama hujja a kansu. Sai Ƙur'ani ya kira su da ya ahlal kitab. An ba su Linjila, su ma sun canza ta idai ya ahlal kitab a matsayin lazimtawa. Kai ma musulmi kana cikin alkitab da an baka Ƙur'ani. In ka kauce masa za a kira ka da wannan ya wanda aka baka littafi ka sauka daga hanya. Ya kuma abota littafi, sai Allah ce lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke yawan musayya, kuke yawan jayayya game da Annabi Ibrahim? Haka ne ko? Alhali ba a saukar da Attaura da Linjila ba illa min ba'di, sai bayan shi. Lokacin da Attaura aka saukar, Annabi Ibrahim ya daɗe da barin duniya. Lokacin da Linjila ta zo aka ba Annabi Isa, Annabi Ibrahim ya riga ya bada tuntuntuni. To dan me kuke ta surutu cewa ai Annabi Ibrahim ai ba Yahudi ne, a'a ai Kirista ne? Allah ya ce me yasa kuke ja in ja akan mutumin da littafin da aka ba ku bayan bayana? So Qur'ani yana karanta da kai abin da suke kira al-uslubul jadali, argumentative methodology, saboda rusa ƙaryar maƙaryaci da kuma tabbatar da gaskiyar mai gaskiya. Ba a saukar da Attaura da Linjila ba illa min ba'di, sai bayan ya riga ya gushe ya tafi alaihi salatu wassalam. Araftum? Sai Allah ce afala ta'qilun, shin ba ku da hankali? Ashe hankali ana izina da shi. Hankali iri biyu ne. Akwai hankali salim, akwai hankali saqim. Hankali salimun shine hankali lafiyayye wanda zai nuna ma ga kaza mai kyau ne ka bi shi, kaza mara kyau ne ka nisance shi, kaza tunda Allah ya haramta ka kiyaye wannan abu din. Hankali mai lafiya kenan. Hankali ko mara mai ciwo shi ne za ga mutum ga mulki ga isa ga komai, amma ya ce shi ma Allah ne. Hankalinsa ne wai ya koya masa. To wani ana kiransa hankali saqim, hankali mai ciwo. Ai kaga Fir'aun yana da hankali amma mugun hankali. Shedan yana da hankali amma na banza. To musulmi yi ƙoƙari ka sami hankali salim, ba hankali saqim ba. Allahumma atina aqlan salima la aqlan saqima. Araftum? Sai Allah ya ce shin ba ku da hankali ne? Aya ta gaba.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha antum ha'ula'i hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm. Allah ya ce ha antum, kalle ku, kamar da ba shi ke cewa kaji ka ga kunan kuna ja in ja kan abin da kuke da ilimi a kai ko? Ha antum ha'ula hajatun fima lakum bihi ilm, abin da kuke da ilimi a kai ba shine a tare da Linjila ba? Kuna da kun san wannan. To falima tuhajuna fima laysa lakum bihi ilm, dan me kuke tsoma baki kuke hujjatayya kan abin da ba ku da ilimi? Ibrahim ba ku san shi ba, dan me kuke magana akan shi? Wannan ya nuna maka shari'a ta haramta wa mutum ya tsoma baki kan abin da bai sani ba. Ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka sa baki kan abin da baka sani ba. Shi yasa a fatawar malamai, duk yanda malami ya kai ga barin ƙasa a fagen ilimi da karatu, in zai dan Allah, in ka jefo masa tambaya da bai sani ba sai ce Allahu a'lam, ban sani ba. Ba kuma kasawa ba ce gare shi, a'a, cikar ilimin kenan. Dan har suna cewa ban sani ba shi kansa ilimi ne, tunda ai ka san ban sani ba, magana ta ƙare. Idan ka saba da komai ka ce za ka zama komai ka za ka faɗi, saboda dole baka fahimta ba. Sayyidina Abubakar an ce da shi mecece fassarar wa fakihatan wa abba? Sai ce ban sani ba. Suka ce to kana khalifa manzon Allah? Sai ce kalle ku, ba ku da tunani ne? Wace samaniya za ta lulluɓe ni Wace ƙasa za ta ɗauke ni in na ƙirƙiri abin da ba ni da ilimi na danganta ma Allah? Wa zai kare ni? To wannan abu ne muhimmi ga duk ɗalibi, almajiri ko malami ya kiyaye wannan. Allah kuma ya kare mu. Saboda haka dan me kuke ja in ja kan abin da ba ku da ilimi? Na'am. Alhali kuma wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine wanda ya sani, ku ba abin da kuka sani. Wa ma utitum min al-ilmi illa wa fawqa kulli ilmin alim. Sama da kowane mai ilimi akwai wani mai ilimin sama da ke. Haka ne ko? Na'am? Ban gane ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa fawqa kulli dhi ilmin, haka ayat take. A birbishin kowane mai ilimi akwai wani mai ilimi, shine fawqa. Fawqa birbishi, tahta ƙarƙashi. Ƙarƙashi kishiyar birbishi kenan a Hausa. Birbishi opposite na ƙarƙashi. Saboda haka birbishin wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a birbishi on top of shine birbishi. A birbishin kowane mai ilimi akwai wanda ya fi ka ilimi a duk filin da kake da shi. Har ƙarshe a ƙarƙare kuma Allah na sama da kowa. Saboda haka dan me kuke tsoma baki kan abin da ba ku sani ba? Tunda wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Aya ta gaba.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba. Ku ji da kyau ya ku Yahuda da kuke kafafa mu Ibrahimawa ne, to ba Yahudi ba ne in ji Allah. Wala nasraniyan, ku Kirista da kuke cewa Ibrahim naku ne, to ba Kirista ba ne. To tunda Allah ya kore masa Yahudanci da kuma Kiristanci, to menene shi? Sai ce walakin kana hanifan musliman. Allahu akbar. Shi Annabi Ibrahim fa ba hani, wato ba hanafi ne. Idan ka ce addinin Hanafiya shine addini miƙaƙƙe ɗoɗar akan gwadabe wanda bai karkata zuwa ga kafirci ba. To Annabi Ibrahim shine jagora na masu irin wannan addini. Kalli irin abin da suka shi da baban shi. Baban shi ya ce da shi ka ɗauki gumaka ka je ka sayar a wani ƙauli ɗin, ya ƙi. Ya kuma ce kamar da ke cikin sura mai lamba 6 aya 74, wa idh qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Baba ya zaka bauta ma gumaka? Ni ina fa gani da kai da mutanenka suna cikin bata. Kaga Hanafiya kenan. A cikin sura mai lamba 21 suratul Anbiya aya ta 60 aka ga ya karya gunki. Da ya karya gunki qalu wa ya aikata wannan? Suka ce qalu samaina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wani yaro ne sunan shi Ibrahim, shi ya karya gumakan nan. Kaga yana yaranta Allah ya bashi wannan shirya din. To saboda haka Yahudawa suke cewa ai namu ne. Kira suka ce namu ne. Allah da ikonsa sai Allah ya aiko annabinsa mafi tsadan annabawa, ya ba shi littafi mafi cikan littafi, ya kareta da'awansu. Kai in ba dun zuwan Qur'ani ba da baka sami ilimin kareta wancan da'awa ta wancan mutane ba misali. To sai Allah ya ce a ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Ba hanafe ne wanda ya miƙa wuya ga Allah, musulmi. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Can cikin Bakara yana addu'a, rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina. Ya Allah ka samar da al'umma musulmai daga cikin zuriyarmu. Kuma har jikan jikansa annabin Allah Yusuf kaga yana burin musulunci. Me ya ce? Rabbi qad ataitani wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fil akhirah tawaffani wa alhiqni. Baban Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala bani qalu na'budu wa ilaha Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu khalas. Sako ɗaya ne ya jama'a. Sai aka canji aka samu, ƙirƙira aka yi, 'yan gwalangwaso da feleke da iya yi suka shigo, to kuma lokacin haɗuwa da Allah na zuwa. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Kirista ba ne, sai dai ba Hanafi ne musulmi, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Allahu akbar. Inna aulan nasi.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Aya ta 68 kenan. Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima, yi waɗanda suka fi cancanta ma a ce su Ibrahimawa ne, in ma akwai, kaji fa, wanda suka fi cancanta a ce su suka fi kusantar Annabi Ibrahim, suna kan addininsa, lallazina taba'uhu, waɗanda suka bi shi ne akan addininsa, akan aƙidarsa, shi kuma abin da ya karantar tauhidi ne sirfan. Sai ce wa hadha annabi, da wannan annabi. Kaji fa, annabi wa kenan? Ya Allah. Waɗanda suka bi shi akan addininsa tun tale-tale, sai ce wa hadha annabi, da wannan hadha annabi, annabi Muhammad, su suka fi cancanta a ce su Ibrahima ne, amma ba ku Yahudawa da kuka murguɗa littafin, kuka gaya ma Allah bakar magana a cikin Bible, a cikin littafin Genesis, cewa Allah ya halitta a kwana 6 kuma Allah ya gaji sai ya huta. Yana nan sun faɗa. Sai kuma Allah ya ba su amsa, ya ce walaƙar khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma masana. Mun halicci sama da ƙasa a kwana 6, babu wata gajiya ta sami. Kuka ce Allah matalauci ne. Allah ya faɗa ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya. Kuka ce Allah matalauci ne, Allah ya ce ya ji abin da suka faɗa. So Ibrahim bai karantar, kuma kun karantar da wannan. Kirista kuka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Saboda waɗanda suka fi cancanta a ce mabiya Annabi Ibrahimawa ne waɗanda suka bi shi akan addininsa. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabin, Annabi Muhammadu. Mu ma sai muka shigo aka ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Yanzu kai baka gode wa Allah? Kai kana ɗan cakurkuri, ɗan fyandoro da kai, Allah ya shigar da kai cikin wannan jere wanda suka yi imani? Ko ba gane kyautar neman ba ne? Allah ya kore ba wani ba Ibrahim sai wanda suka bi shi da wannan annabin da waɗannan wannan matsayin. Ya ƙirƙiri abu yana gani mai kyau ne bayan ƙaramin saba, saboda shi wanda aka saba mai ai ba ƙarami ba ne ko? Araftun? Saboda haka ba a baka matsayi sai da farashin matsayin fato. To don haka sai Allah ya ce wallazina amanu wallahu waliyul mu'minin. Allah shine majibincin al'amarin mu'minai. Allah ka jibinci lamarin ya rabbal alamin. Aya ta gaba.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Waddat ta'ifatun min ahli alkitabi law yudillunakum. Allah ya ce wani yanki na Ahlul kitabi waddat sun yi buri, sun yi kwalama, sun sa arwa akan su batar da ku. Kuma abu su gushe ba suna yayi har yanzu. A zo da wannan shubha, ai musulunci baya tafiya da zamani, ai yanzu akwai yancin mata, mace ma ya kamata ta iya ma sakin mijinta saboda an ci gaba, ai zamani yayi da ya kamata mai bautan ma kadangare shi ma ai bauta yake yi, da shi da bauta Allah duk ɗaya ne. Akwai fa a cikin wannan zamani wannan shaidancin iri-iri. Ko a zo da ƙarya, to yaya manzon Allah ya aure ainihin yarinya a shekara 6 ta tare shekara 9? Ba ruwansu da hujjoji da ilimi. Burinsu wai su ɓatar da ku musulmi ga barin hanyar Allah. Mu kuma muka ce da su, yi wanda zai masa maniya kaki ha, bismillah bismillah, man basaqa fi sama'i lattakha wajhahu, haka suka ce, wanda ya masa maniya kaki zai bata fuskarsa ne kawai. To darajar manzon Allah da musulunci sun shallake wannan samaniya da kake magana. Da musulunci kirkiran wani ne, wani ne ya shiga ɗaki ya rubuta, da ya tashi daga aiki tuntun tuntuni. In ka kalli girman makircin da sharrin da kwakudubar, to sai dai kayan Allah ne, ya ka iya da shi kuwa? Ka ƙara duk wahalarka, musulmi na nan akan addini in musulmi na kirki ne. Munafukai kuma da ke nuna su musulmi ne da baki kawai, suna tare da kafirai, Allah ya san ku kuma baya ƙyale ku. Wanda kuma suke da rauni a imani, kowa ya roki Allah ya haɓaka imani shi. Ma musulunci ya fi ƙarfin wani kafiri ya yaƙe shi ko munafiki, saboda kayan mai duka ne jalla jalaluhu. Saboda Allah ta'ala ya ce, wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum, sun yi buri ina ma law law suka ce law harfu limtina' lilimtina, harfu limtina'il jawabi limtina'i shart, fal jawabu muftaqidun li fuqdan al shart. Da suna so ina ma su batar da ku, da sun samu iko. A shikenan kai zaka ba su dama din, misali idan ka bi su kan abin da suke kai. Amma sai Allah ya ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba waɗanda za su batarwa sai kansu. Allahu akbar. A ganin Allah na ba da kariya ga mu'mini ne. Wa ma yash'urun, amma ba sa ma ji, ba su ma fahimci haka ba. Idan ka ce baya ji, wato ba ji na kun, ba shi da ma feelings, wato shakulatin bangarokin, bai ma san yana cikin wannan halaka, cikin wannan banna ba. Ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, lima takfuruna bi ayatillah, da wani dalili, da wace hikima, da wani azanci, da ƙaƙa, na'am, kuke kafirce ma ayoyin Allah, wa antum alhali alwawu lil hal, alhali ku shaidu ne akan abin da kuke yi banna ne kuma ƙarya ne. Na'am.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqq bil batil, dan me kuke ainihin cakuɗa gaskiya da kuma ƙarya? Wa taktumuna al-haqq wa antum ta'lamun, kuna dinga ɓoye gaskiya bayan kun san gaskiyar ne. Sautari sun ɓoye sifofin manzon sallam, sun ɓoye sifofin manzon Allah wanda ke cikin littafin, sai suka ɓoye, a ba shi ba ne, suka rufe. To ai ba zai yi ba. Allah ke tuhumar su, kun san labarinsa gaskiya ne, yana nan a cikin littattafanku, amma sai kuka ɓoye, sai kuka rufe. Mun sha tattaunawa da yawa da wasu daga cikin masu bin wani addini, mukan ce to ai a cikin littafinku akwai bayanin bayanar manzon Allah. A ina? Wace gashi nan kuwa. Ku karanta littafin, ainihin littafin Kubawar Shari'a mana, ai da Hausa ne, kuna kiransa Deuteronomy 18:18, gashi nan karara. Allah ya ji kan Ahmad Deedat, ya sha magana kan wannan, da mutane irin su wato Zakir Abdulkarim Naik, fitaccen mutumin nan ɗan ƙasar India misali, ɗan baiwa. Yani abu ne a fili. Ƙur'ani idan wannan magana ya kamata ka san wani abu nasu, saboda Ƙur'ani ya ambata, ka nuna gaskiyar abu. Misali, suna ɓoye sifofin manzon Allah saboda ba Yahude ba ne. Akwai sahabin da ya ce wallahi muna yara, wannan mutumin ya nuna shi, ya sha faɗa a majalisi da yawa lokacin ana kiran Madina Yathriba, yana cewa wani annabi ya kusa bayyana daga wannan yankin, ya nuni da Makka, in ya bayyana za mu yi imani da shi, sai mun gama da ku kafiran Yathriba. Ya ce Allah da ikonsa, Allah bai kashe shi ba, ni kuma na yi yawwa. Sai aka tambaye shi, shi bai Yahuda, ya ce wani lokaci ne bayanansa? Ya ce cikin taro sai ce wannan yaron, ya nuna shi, ya nuna ne, ya ce lokacin da wannan yaro in ya girma ya mallaki hankali, lokacin bayanansa ke. Ya ce kwanci tashi muna raye.
Manzon Allah sai ya bayyana. Da Yahudan ne ce, kai, laisa bi huwa, ai ba shi ba ne. Ya ce ka ji tsoron Allah, ba kai ne ka ce kai ne na faɗa ma ba shi ba ne. Yahudu ke tuba babu. Yahudu mugun kaya. To kuma kana bin shi? Kana da mata ka ɗauke gaban mota ta buɗe hijabinta, wai kyakkyawa ce, presentable. Na'am. Ka raya Yahudanci. Kana raya happy birthday to you. Ka raya Yahudanci. Ba a sallama office ɗinka saboda kai officer ne, sai dai maka knock knock before you enter. Gafata malam, ai ba sai kai sallama ba, nan ka san ba ofishin musulunci ba ne, kuma musulmi ne fa. Kuma lokacin da yake neman mukami a cikin Allah ya mu addu'a, da Allah ya ba sai kuma juya ma Allah baya. Ka raya Yahudanci. Ka raba shi da ruwa, ka raya Yahudanci. Mutum ya taka shari'a a yanke masa hukunci na Allah, ka ce kai lauya ne na human right, so za ka yaƙi Allah akan shari'ar Ubangiji. Duk suna nan waɗannan munafukan. Kun a Yahudanci kuma lokaci na zuwa. Inna rabbaka labil mirsadi, Ubangiji na madakata, duk mutum ya ƙare. In kana son ka magance matsalar da Allah, ka ƙi mutuwa kawai, shikenan. Ka ce ba mutuwa ba ne, wallahi ba zan mutu ba, shikenan ka huta. Allah ya ji kan wani malamin mu, muna yara sai ce Allah ya kai mu lahira. Wato abin da ya bata masa rai, ya ce Allah ya kai mu lahira. Ya ce gafata mallam, ya ce yi Allah ya kai mu lahira mana. Ma'ana dai kowa zai ga sakamakon aikinsa. To Allah ka taimake mu yi abin kirki. Cikin waɗanda suka ɓace, Allah ka gyara mu gaba ɗaya. Mu ɗin ba shiryayyu ba ne, sai wanda Allah ya shirya. Amma dole mu gaya mu junanmu hakikanin gaskiya ga yadda waɗannan mutanen suke. An gane ko? Burinsu ku sauka daga wannan addini, ku kama shirme wanda ba shine daidai ba. To Allah ka tsare mana imaninmu. Araftum? Saboda haka dan me kuke ɓoye aini, kuke cakuɗa ƙarya da gaskiya? Na'am, ku ɓoye gaskiya bayan kun sani. Wa qala ta'ifatun, ka karanta? Na'am, iqra.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
يا شيخ، لما وقفت هنا؟ ليس مكان الوقف يا أخي. أعيد القراءة، أعيد القراءة.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار.
نعم.
واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Har yanzu dai ban gamsu da wannan tsayuwar taka ba. Idan gas ne ya kare, ka tsaya ka ja gas ka sake kai tarji'i. Sake aramma, sake aramma, barakallahu fi.
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا واكفروا آخره
ما شاء الله. لعلهم يرجعون. Shi littafin Allah, kamar da aka sani, yana da ƙa'idarsa. Allah ne ya ce wa rattilil qur'ana tartila. An gane ko? Bari ba ku misali gwari-gwari da Hausa. Mutum ne ya ce da kai a za ka sha ruwa? Sai ka ce la yarhamukallah. Kuma ji Hausar? Cewa za ka sha ruwa sai ka ce la, amma sai addu'a ce yarhamukallah, sai ce la yarhamukallah. Me ka fahimta?
To ya kamata ya tsaya a latukun in san cewa rashin karɓan tayina ne, sannan ya min addu'a. In ya wuce za a samu matsala magana. To ana samun wannan. Allah ce wala yahzunka qawluhum innal can cikin suratu Yunus. Allah ya ce kada magana kafirai ya kuntata maka rai, buwaya ta Allah ce. Nan wurin dole sai ka tsaya. Wala yahzunka qawluhum, tsaya wurin. In ka duba a Qur'ani sun sa mimin wurin, wato lazim kenan. Wai abin da nake cewa, akwai wurin da ya kamata ka tsaya. To sai suka fito da hikima malaman tajwidi. Idan misali tunda numfashi wani ba zai iya jure har kai aya ba, ko da kana tangimi, ka ɗauki tangimi irin su Abdul Basit, ya ja doguwar aya bai tsaya ba, ina sai kai da gaske. To kaga aran da ya ja sai tsaya a amanu, kuma gaskiya jeji ne wajen hannar, saboda wawun ɗin nan bai kamata ba. Amma mafi kyau da ya ce wakfuru, ya tsaya wurin, ya ja numfashi, sai ya koma kan wakfuru ɗin. Allah ya ji kan Malam Isa Waziri, wazirin Kano. Wata ran ya taɓa zuwa ana karatu, mai jan bakinsa ga mai Kashiful Gummati kusa a wurin. Allah ya ji kan Waziri, Allah ya rahamshe shi. Ya yi aiki ba ƙarami ba tarihin Kano. Allah ya saka mu da alkhairi. Lokacin wannan tafsiri kusan ko ina akan zaka ji tafsirin Sheikh Isa Waziri. Allah ya ji kan maza. To mai jan bakinsa ya zo, yana jan baki sai ya tsaya, walahum azaban nar. Malam, za mu kwana. Ce wuce wuce, so kake mu kwana a wuta? Allah ya ji kan malam. Kaga ta aya ce cikakkiya ko? Malam ya ce mai da tsaya wurin a wuce. Saboda haka Allah ta'ala ya ce me? وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم إيش؟ يرجعون. Wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi sai suka ce, wato suna da strategy, suna da hikima da dabara. Sai suka ce ku ringa gaya masu imani da Muhammad, ku ce kun yi imani da su, ku ce kun yi imani daga safiya misali zuwa 12, shine wajahan nahar. A fili ku ce kun yi imani, amma wakfuru akhirahu, ƙarshen rana kuma ku kafirce kawai, wato kuma kun huta kenan, ba mai zargin ku. Kaga wannan munafinci ne ai. Kun gane saƙon? Wato waɗanda aka ba su littafi suka ringa gaya ma 'yan uwansu, ku ringa cewa aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Ku ce kuma kun yi imani wani ɓarayi na yini, a wani ɓarayi na ƙarshe ku kafirce kawai, da fata ko za su dawo su bar addinin, tunda sun ga kuna tare da su, to ku je ku yi abu da ya saba ma addinin sai su bi ku, saboda ganin ai tare da su kuke, kuma abota ilimi ne. Kaga wannan makirci ne mai shiga duhu. Ko kana iya samun mutum, na samu labari akwai wanda aka ce lecturer ne kuma yana karantar da ko addini ne, ya hana a yi sallah a lokaci. Shi ainihin ma musulmi ma malami ne. Sai muka ce a ba malami kake ba dai, ka zama shedan dai. Ni kusan ban gaskata haka din ba sai da bayani mu'akkad ya zo gare ni. Ta yaya za ka ce yaro misali, na yadda idan ana cikin lecture ana ta jarrabawa akwai uzuri, kai ma ai sai ka tara sallar misali in ya zama larura, ka tara azahar da la'asar, tare da ai kasawar mu ne ai. Ya kamata duk jami'o'i da muke da su a arewacin Najeriya su kula da abubuwa guda uku: karantarwa, research work, da kuma abin da suke kira services to the host community, kulawa da bukatun al'ummar da jami'a ke cikinsu. Jami'a a Kano, a arewa, al'ummar da ke ciki musulmi ne predominantly, dole a kula da al'adunmu da addininmu. Sannan akwai 'yanci ai. NUC ta ce kar a yi sallah a wannan lokacin, mu ne muke yin shuru. Wannan na baku misali. Ko a ce likita zai ga matar ka, ce to malam ka tafi, likita zai ganta, daga shi sai ita su keɓe. Ibn Uthaymin yana cewa haramun ne, kuma gaskiya ne, ba shi da iko ka ɗaita da shi ke da lafiyar. To ka ce a'a likita a shiga, in kai ya halatta ka ganta, to ni fa.
Amma sai gan shi ya kuma bawan Allah ya tagumi shuru. Wai likita na ganin ta ne, ka zama galbotare wallahi. Mu gyara waɗannan kurakuran. Mu daina barin abu muna gani kamar ba komai ba ne. Wanda ya ce allura ba ta suka, da Allah ya zauna tsininta zai baka labari. Araftum? Saboda haka ya jama'a, kafirai ahlul kitab abin da suka ce kenan. Ku yi imani da abin da aka saukar musu wajhan nahari waqfuru akhirahu. A ɗaya ɓarayin ku kafirce la'allahum, kaji hikimar da fata sa dawo su bar musuluncin su be ku. Wala tu'minu.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Yahtassu.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallah, har zuwa ƙarshen aya. Daga cikin plan ɗinsu da makircinsu su ahli kitab, har suna faɗa suna ƙus ƙus ƙus, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Kar ku taɓa yin imani da wani addini sai wanda ya bi naku addinin na Yahudanci ko Kiristanci. Qul, to gaya musu, innal huda hudallah, ai shiriya ta dahir ita ce shiriyar Allah. Bahaushe kan ce shiri ba na Allah ba, shiririta. Araftum? An yi uta ahadun mithla ma utitum. Abu ne mai sauƙi a ba wani irin misalin abin da aka ba ku na shiriya. Ai ba ku ke da kane kane kan baiwar Ubangiji ba. Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko su kafa hujja ƙarara ta tabbatar da rashin gaskiyar ku a gaban Ubangiji. Qul, gaya musu, innal fadla biyadillah, ita falala ai a hannun Allah take. Haka zaka ce a hannun Allah take, ka tabbatar da abin da Allah ta'ala ya faɗa, sannan ka ce hannun yadda Allah ta'ala ya sani. Yutihi man yasha, yu'tihi, wannan hidin lamirin menene? Lamirin ita falalan ne ai ko? Wato yu'ti zalikal fadl liman yasha. Allah na ba da wancananka ainihin falala ga wanda yake so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwar kyauta ne, alimun kuma masani ne, jalla jalaluhu. Yahtassu bi rahmati man yasha, Allah na keɓe wanda ya ga dama da rahmarsa. Allah ka keɓe mu da rahmarka ya rabbal alamin. Wallahu dhul fadl azim, Allah ma abocin falala ne kuma babba. Ko dai ka ce al'azim sifa ne na Ubangiji, ko kuma ita falalar ce Allah ya kamba mata ya ce falala da take babba. Muna da sauran lokaci? Tayyib, aya ta gaba.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Na'am.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Ci gaba.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Aya mai lamba 75 kenan da 76 muka ji karatunsu. Allah ya ce, wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilaik. Daga cikin waɗanda aka ba su littafi, Yahudu, Nasara, akwai wanda inda zaka ba shi amanar dukiya mai yawa, shine qintar. Ay cewa ataitum ihdahunna qintara.
Alqintar, dukiya maɗuɗu, kuɗi mai yawa. To nan kaga, subhanallah, shi kullum addinin Musulunci ya gino akan adalci ne. Tare da tsiyan ahli kitab ɗin nan fa da tawayen da suke wa Allah, sai Allah ce amma kuma cikinsu akwai na kirki. Wato ba kuɗin goro kenan. Haka ne? Duk lalacewar mutum, to sai ka samu wani ɓarayi na abin tare da shi. To in dai haka ne kuwa, in dai mutum mutumin kirki ne kashi 10 cikin 100, 90 cikin 100 na banza ne, to yaya? Me za mu kalla a nan? Na'am? Sai mu kalli jani mafi yawa, sai mu ce eh, kai na banza ne kai. Ina fata gane? Kana da kaza kaza, amma ka taɓa gaskiya sau ɗaya. Alhukumu lil ghalibi wal andaru la yuqas. Suka ce hukunci mafi yawa ake kallo, abu ɗan firiri pendoro cakurkuri ba a la'akari da shi. Hikimar wannan magana, sai Allah ce wa min ahlil kitab, ai daga cikin ahlul kitab, man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayk. Akwai wanda inda zaka bashi amanar kuɗi ma dudu, kuɗi mai yawa, kuɗi mai nishi, yu'addihi ilayka, zai dawo maka da wannan amana ko ficika bata ciwon kai ba. Kaga wannan yabo ne tare da rashin kirkinsu da kaji a baya. Shedan da rashin kirkinsa ba ya karanta da Ayatul Kursi, aka ce sadaqaka huwa kadhub, ya faɗi gaskiya a wannan yanayin, sai dai kadhub fa'ul, mai yawan ƙarya ne. Kenan abin da ake la'akari da shi dangane da mutum mai rinjaya, kar ka zamanto mara adalci, ka rufe ido gabarin alkhairin mutum, ka rusa wato kirkinsa. Kar kuma soyayya ta saka kasa ganin illarsa bayan kuma ga illa ɗin. Dole sai ka samu abin da suka fiqhul muwazana, ka auna menene almutarajjih fi halil insan. In mafi rinjayensa nagarta ne, to ka nagartar da shi, bayan nan ba shi da kuskure. In halinsa rashin kirki ne, haka zaka kalle shi. Daga cikin alkita akwai wanda idan ka bashi dukiya mai yawa zai dawo maka da shi amana. A ɗaya ɓarayin kuma, wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Cikin su kuma akwai wanda in ka bashi amanar dinari ɗaya, kamar ka ce ficika, qintar kuɗi mai yawa, dinar kuɗi ɗan kaɗan. Akwai wanda in ka bashi kuɗi mai yawa amana zai dawo maka da kuɗin ba tare da komai ya ɓata ba. Akwai kuma wanda in ka bashi koda kwabo, misali mu ce kwabo a kuɗin mu a Najeriya, wallahi ba zai baka ba fa illa ma dumta alaihi, sai an dinga jale jale da shi. Wani na kuɗi na, to ai ni baka bani ba, ya aka yaka, sai shine ma dumta, zan kai ka ƙara tukun, ya ce to na yadda, saboda rashin kirki na shi. Misali shi wancan mai yawa ya mayar da shi, wannan kuma ɗan firiri fento cakurkuri ya ƙi dawo da shi. Me yasa suke da irin wannan hali, masu irin wannan na baya ɗin? Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Saboda suna cewa ai babu wata hanya ta kafa hujja a kanmu in daga ummiyawa ne. Wato Yahudawa suna kiran duk wanda yake ba Yahude ba al'ummi, wawa, jahili. Ƙwarai kuwa suna kiransu goyim ko joyim, joyim ko kuma the Samaritans. Duk mai karantawa ya san su. Har ma ɗayan suna cewa duk ƙabilar da ba ta da jinin Yahudanci tana da nau'i na rascality and animality, tana da nau'i na dabbanci da iskanci tare da ita. Su ne abna'ullahi ba'u, su ne 'ya'yan Allah da Allah ke so. To suna da wannan da'awar. To shine nan Allah ta'ala ke gaya mana. Amma akwai na kirki Allah ya faɗa. To kashi na biyun kenan su suka fi yawa. A ba su kuɗi su ƙidawa da shi. Dalili suna cewa laisa alaina fil ummiyina sabil. Ya waɗannan wawayen suna da wata hujja a kanmu ne? Suka ce duk dukiyar da take ba ta Yahudawa ba to ganima ce gare su. Suna da wannan mentality din. Shine Allah ta'ala ke gaya mana. Sai Allah ta'ala ya ce wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum aish ya'lamun. Suna faɗin ƙarya game da Ubangiji, alhali kuma sun san ƙarya ne.
To kaga ai bai ce wahum yajhalun ba. Inda sun jahilci ƙarya suke faɗa, to dama saboda idan baka sani ba kai abu, to illa ne. To idan ka sani fa, ya ce idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Wa in baka sani ba ne kai kaza kwakyara, to ai da sauƙi sauƙi, amma ka sani ne daga garkataka, to musiba ta fi girma. To haka Allah ya faɗa game da Yahudawa. Sai Allah ya ce to bayan da suka ɗauka ɗin ba, bayan da suke da'awa cewa ba a da hujja a kansu ba, sai ce bala man aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Lamarin yanda yake, ba mai fada a gun Ubangiji sai man aufa, sai wanda ya cika alƙawarin Ubangiji, bi ahdi alƙawarinsa, sallah, tauhidi, sada zumunta da sauransu misali. Wannan shine ke da matsayi, ba wani dan wani jikan wani ba. To wanda ya wannan wattaka kuma ya ji tsoron Allah, to ka sani fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu jin tsoronsa. Shi ko a ce Allah yana son ka yafi a ce kai kana son Allah. Haka ne? Barin tambaye ku, da a ce kana son Allah da a ce Allah yana son ka, wanne fi? A ƙwarai da gaske. Yau ka ma san da ma ake so din ne to tun ai Bahaushe yakan ce Allah ya so ka, to yana nufin ka tsira kenan. To son Allah kuma fi taron dangi. To kowa ya nemi son Allah. Kuma an amin, kuma ana samun son Allah ne da son abin da shi Allah yake so. Kuskure ne ba ka son abin da Allah yake so kuma ka ce ya sauka, ba zai yiwu ba. Kuskure ne a ce baka so annabin shi ta hanyar bin sunnan shi ba kuma Allah ya sauka, ba zai yiwu ba. Kuskure ne ya haramta abu kuma sai jarrabe ka kana son abu. Kalli dai kallo, mutum ya kalli mace, mace ta kalli namiji, sai Allah ya jarrabi zuciya da son wannan abu din don ya gaya za ka yi. A lokacin da ka fifita son Allah ka ce a ba zan yi wannan kallon ba, ke ma kika yi haka, to wannan shine adireshin da kake samu cewa kai na kusa da Allah ne. Kuɗi mai yawa ya zo ofishinka na cin hanci, ka ce ina Allah ya hana, wallahi ba zan ci ba, ka ɗauka ka mayar, wallahi ba ƙaramin jarrabawa ba ce. Da wannan ne fa ake samun kaiwa ga Ubangiji. Mijinki ya ɓata miki da ke ce wallahi na haƙura, ban damu da abin da kai ba, domin zaman aure nake, na yafi kan cutar da ni da kai. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Haka kai ma matarka ta yi maka ba daidai ba misali, ka ce na yafe miki saboda alkhairin kina da yawa. Wato ga sunan da yawa. Azumin Ramadan ya zo, ka ce Ubangiji ribar da zan samu na haƙura, ina so in samu riba ne a gare ka, na karya farashi da kashi 30 cikin 100. Ga sunan da yawa. Ka zo ka tadda mutum ya kasa dankali a wannan lokaci, dankali shekarunsa 60, dankali kuma duka duka dankali naira 20 20 ne. Sai ka yi mamaki me zai ci, sai ka ce ba ni kashi 10, kuma kowane na saya akan 500 500. Shi nawa ke saidawa? 20. Kai ka ƙara masa kowane kashi, ka ƙara masa nawa? Naira 480 ina tsammani, kuma sau biyar. Ka ce tashi ka tafi gida, Allah ya maka buɗe. Wallahi in ya dinga ya maka addu'an da kai baka sani ba, a dalilin wannan sai ka samu fada gun Ubangiji. Malam, muna da hanyoyin samun alkhairi da yawa, amma maƙiyinmu kuma Iblis shi ma yana nan ya ɗana baka, ya hana ka, ya hana ni, ya hana mu. To Allah ka fi shi, ka tsare mu daga sharrinsa, ka yi mana maganinsa ta duk inda ya fito, shi da jama'arsa Allah ka kunyata su, Allah ka tona asirinsa, ka ɗaiɗaita su, ka kare duk musulmi daga sharrin shaiɗan, domin yana cutarwa, yana sharri, wannan muguwar halitta. To shine Allah ke cewa afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Allah na cewa yanzu ku ne za ku riƙe shi shaiɗan da shi da mutanensa masoya, ku banni ko, inji Allah. Ya ce tir da azzalumai da irin wannan canji da suka yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.